Bakon jejin gabas ta nisa. Yaushe za mu koma arewa kwanan jeji garin kanwa da munguli can inda kari ya ƙarfi na sarki ya mai yan yara.
Allahu akbar. Eh, a gaishe ka Ado, a gaishe ka Ado Rangal.
Madugu uban jeji rana ta yi. Allahu akbar.
Eh, a gaishe ka na Usaini.
Rangel madokin ƙato.
Eh.
Kai rangel madokin ƙato ɗan ma'una gode ma. Allahu akbar. Allahu akbar duniya. Kai da garaje ka ki garaje Usaini sai dai gayya mai hali ba zai fasa ba.
Dawo lafiya.
A masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na Daga Dawa a kan wannan YouTube channel namu na Dawa Hausa TV, wanda a yau cikin yardar Ubangiji muna tare da cikin mafarautanmu wanda za mu tattauna da shi a taƙaice a wannan daji da ake gabatar da wannan farauta. Bawan Allah, barka da zuwa wannan fili namu na tasha na Dawa Hausa TV.
Barka dai.
To masu kallo da sauraron mu za su so su san sunanka da ɗan taƙaitaccen tarihinka.
To, sunana Abdulhafiz Sale, mazaunin unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, Tarauni Local Government a Kano. Na yi makaranta ta Primary School a Prambit International School a nan kan Zoo Road. Na yi secondary a Limfa College. Na yi university a BUK.
To kasancewar duk tarihin rayuwarka da ka bayar ya ta'allaka da jihar Kano, wannan yana nuna a jihar Kano aka haife ka dama ba zuwan ta kai ba?
Eh, tabbas iyayena zuwa babana mazaunin Yaman ne kusa da Saudiya.
Na'am. Idan na fahimta asalin ƙabilarka ko asalin yarenka, kai ba Bahaushe ba ne ba, Balarabe ne kai.
Ba Bahaushe ba ne, ni Balarabe ne mazaunin Saudiya, babana mazaunin Yaman, maƙotan Saudiya.
Na'am. To
Amma ni an haife ni a Gyaɗi-Gyaɗi a jihar Kano.
a jihar Kano. To idan dai a masu sauraro za su hukunta ka, za su ce to kai asali Balarabe amma mahaifa kai Bahaushe ne a mahaifa ta jihar Kano.
Bahaushe ne. Gaskiya ne wannan.
Tun da gashi da yaren Hausa kake wannan magana.
Gaskiya ne.
To abin da ya ba mu mamaki, kasancewarka ga ka a yanda kake, ga ka a cikin mafarauta ana harkar farauta. Ka yi gadon farauta ne asali ko kuma dama sha'awa ce ta kai ka ga farauta?
Gaskiya ban gadon farauta ba. Amma asali kowa na duniya da ka gani akwai abin da ransa yake so.
Gaskiya ne wannan.
Wani za ka ga bal yake so, wani kaza yake so, wani kaza yake so. Ni kuma kawai sai na zaɓi wannan. Da aka duba a gida aka ga ba abu ba ne mai fitina, sai aka bar ni. Aka ga layin da na biyo ba layi ba ne na wani abu mara kyau.
Hakan yana nuna baka fuskanci irin ƙalubale da 'yan sha'awa suke fuskanta na wannan harka a gida ba kenan.
Gaskiya ni dai alhamdulillahi gida bani da wani abu da ya sa na je musu da shi na ɓacin rayi har da za a ce bar abun nan. Komai ina yin shi ƙalau ƙalau, na fara shi ba ciwon kai, kuma ni ina bin manyana wanda ake tare ake zuwa suke kai mu gurin nan, duk muna zaune lafiya da su.
Idan masu sauraro za su so su san cewa kasancewarka ba gadon farauta kai ba, sha'awa ce ta kawo ka ciki. Da ina ka fara ko ta yaya ka fara?
Gaskiya farauta wani lokacin in za a yi irin wasan nan tauri na mafarauta, ina yaro ina kan ɗan je in je kallo. Ina zuwa na je kallo gurin. To wannan abu da nake zuwa yake ɗan ban sha'awa, zan ga an yi wannan abu, an yi wannan abu, an yi wannan abu, an yi wannan abu, wannan abu yake ɗan burge ni. Wataran ka je kallo, wataran ka ƙara zuwa, wataran za a tafi. Ni ma na je na same su aka ce a'a ba za a je da ni ba. An sani a gidanmu, na ce eh, inda wani ma wanda zai je ya tambaya, ya je ya tambaya a ji an sani. Sannan aka tafi da ni muka je yawon nan. Shine wannan yawo na na farko, shine wanda ina tunanin a lokacin Zaria muka je mu. To wannan shine nake tunani. Sannan da aka dawo gida aka ga lafiya lafiya ba wani abin da ya je ya dawo. Shi kenan daga nan kuma abu ya kankama.
'Yan kallo da yawa sun san ka musamman akan harka ta social media, kafafen sada zumunta sun gan ka, suna yawan ganin ka cikin mafarauta. Ita kuma wannan hanya ta farauta, abin da muka sani abu biyu ke ba da ita, ɗayan biyu, ko dai gado ko sha'awa.
Gaskiya ne.
To kuma kamar yadda mutum zai je makaranta a matsayinsa na ɗalibi sai da malami. To ita ma wannan harka ba a yin ta sai da malami ko sai da jagora.
Gaskiya ne. Dole ne. Gaskiya ne.
Waye jagoranka na farko da ka fara haɗuwa da shi a duniya?
To ni jagora na na farko akwai Malam Aminu Kanori na Gyaɗe-gyaɗe. Akwai Dawa Sule na Hamdullahi. To wannan su lokacin su ne in muka fito za mu tattara, za mu je abin da aka yi an dawo gida, mu tafi gida.
Waɗannan su ne iyayen gidanka na farko da ka fara yi.
Gaskiya wannan su ne, ai babu wani gabansu.
Da su ka fara.
Da su aka fara.
Lokacin da ka shigo wannan harka ta farauta, ka shigo ta gadan-gadan ne da ƙarfin tuwo ko kuma ka dinga binta a sannu-sannu ne haka kawo yanzu kake yanzu?
A ni fa na bi ta a sannu sannu har na kawo yanzu. Ban bi ta da ƙarfin tuwon nan ba. A sannu sannu na bi ta saboda ka gano duk abin da kake so ka ci ribar shi, to ka bi shi sannu ka gane ma me aka dosa. Saboda da na fahimci cewa abu ne mai kyau tun zamanin da an yi shi abu ne mai kyau, kuma na fahimta cewa wannan abun ba hayaniya ba komi, abu ne na lafiya, zaman lafiya, sannan ga zumunci da yake haɗawa.
Na'am.
Yanzu kan wannan abu daga gari gari za a kira ka, ana biki gari kaza za ka je ka. Zumunci ya yawaita duk wannan state state ɗin ba inda ba za ka je hidima ba in dai tamu ce.
Na'am. A farauta ko a harkar tauri, duk abu don rayuwa yana da ƙalubale, yana da abin da za a mora a cikinsa. Menene ƙalubalen da ka fuskanta a wannan harka kuma menene abin da ka cimma nasara a cikinsa?
To, ƙalubalen wannan harka ni dai batta da yawa har ga Allah. Ƙalubalenta shine wani zubin mutum zai zo abin da bai taka kara ya karya ba, in kun ɗan yi sa'in sa ka ji ba daɗi, sannan ka samo gwanin kare ya gudu.
Subhanallah.
Shine ɓacin ranta. Ko a sace shi. To wannan shine ɓacin rai. Eh? Na'am. Allah buɗe. To sai ɗan bari bari da ba a bari ba.
To yallaɓai ya tona.
To amma wannan eh
Yallaɓai ya tona ma asiri. Da ka so kai mana kuɗin gushi. Ka ba mu labarin me ya faru da kai a Nasarawa, Nasarawa State. Ƙofar Nasarawa.
To abin da ya faru da mutum unguwa da yawa wani zubin ka san za a ɗan yi damuwa, abu na biki ko na wani abu. Haka kawai wani zai kalle ka tunda da 'yan unguwarku aka yi zai ji ba daɗi a ransa. Zai ta ƙullawa to wane fa da shi aka yi kaza, wane da shi aka yi kaza. Ka san zamanka na kai a unguwa kaza kake, in wani ya yi sai a ringa wannan ɓacin ran ina bin zuciya. To duk inda aka ganka sai a ringa habaici, ɗan ɓacin rai, ɗan zage-zage. To amma kuma duk abu ne mai wucewa tunda abu ne da ka yi tsakaninka da Allah zuciyarka a wanke take.
Na'am. To wannan dai shine dalilin da ya faru da kai a ƙofar Nasarawa irin wannan. To da kwai wani hatsari da ka fuskanta ne sanadiyar wannan damuwa?
Gaskiya ne. Na'am?
Akwai hatsari da ka fuskanta ne sanadiyar wannan abu da ya faru da
Eh, gaskiya wannan ni ba wani hatsari sai guda ɗaya. Wataran mun taho cikin dare, ɗan fashi sun tare mu ba su shina mafarauta ba ne. Daga baya ma da suka gano mafarautan ne suka wuce wasu, suka gudu cikin daji.
wannan shine ƙalubale da ka fuskanta a wannan harka.
Yauwa.
To nasarori fa?
Nasarori ni gaskiya abu da yawa. Dan layi na nasara kan yana da yawa. Saboda na gamu da mutane da dama wanda ina jin daɗin mu'amala da su. Ko damuwa ce ta samun, na ɗau waya na kira ga damuwa kaza ko iyalina ko 'yan uwana, wani yana bisa gida zai gaya ma ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, kuma za ka yi za ka gode wa Allah za a ci nasara. To wannan abu ni na ji daɗi na shiga wannan abu da na yi.
Na ita wannan hanya ta farauta.
Yauwa, ta wannan hanya ta farauta wannan.
Na'am. A tarihin rayuwarka ka gaya mana cewa ka yi karatu tun daga firamare, sakandare har zuwa jami'a.
Gaskiya ne.
To yanzu kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma kana harkar kasuwanci ne?
Gaskiya ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne, ina kasuwanci.
Kana harkar kasuwanci.
Eh,
Hakan ya nuna cewa ita wannan farauta ba wai ka ɗauke ta sana'a ba ne ba kamar yadda wasu suke yi, a'a ka ɗauke ta sha'awa ne, kana da sana'arka da kake a gefe.
eh, gaskiya ne. Gaskiya ina da sana'a, na ɗauke ta sha'awa ne, in lokacin yin ta yayi nakan ba ta lokacinta.
Idan lokacin yin ta yayi.
Yauwa, idan lokacin ta yayi, lokacin rani yayi to ina ba ta lokacinta har ga Allah.
Na'am.
In an sa guri kaza zan je za a yi harkar arziki, za a gaisa da mutane, abin da Allah ya ban a daji zan tafi da shi.
Na'am.
To masu kallo, ko in ce har gobe mu ma da yawa suna mamakin. Ka ba da tarihi kowa ya yarda kai Balarabe ne. Ya aka yi ka iya yaren Hausa haka zai a harshenka?
Abin da ya sa na iya yaren Hausa. To ai haifaffen Kano ne ni.
Na'am.
Haifaffen Tarauni Local Government.
Na'am.
Gyaɗi-gyaɗi.
Na'am.
To kaga kuwa ina gan ban iya Hausa ba ma a ci tarata.
Na'am.
Yauwa.
To yanzu iya yaren Hausa ya baka ka koyi asalin yarenka wanda shine yaren uwa, wanda asalin yare wanda yaren Yamel da suke.
Gaskiya iya yaren Hausa ya sa ni yare na, na iya shi amma ba can na zurfafa sosai ba.
Hausa ta kori yare.
Hausa ta kori yare.
To kuma baka ko jin ƙunci haka sanadiyar?
Wallahi ban taɓa jin ƙunci ba saboda ni yanzu a zuciyata sak ɗan Najeriya nake, Bahaushe nake ji.
Yanzu ko a nasaba kenan an tambaye ka kai wane yare ne kawai Bahaushe kake cewa kai Bahaushe ne.
Yauwa, ni Bahaushe nake cewa.
Tun da gashi da yaren Hausa kake da yaren Hausa kake magana.
Yauwa. Gaskiya ne.
Yanzu a cikin wannan harka ta farauta da kake yi, ga ka a ƙasar Niger.
Eh, gaskiya ne.
Ka kai ga kafa tafiya taka ta karan kanka ne ko kuma har yanzu kana bi ne ƙarƙashin iyayen gida?
Ni har yanzu ban kai da kafa farauta tawa ta kaina ba, ina bin iyayen gida. In iyayen gidana ba su zuwa, abokanan arziki da na shina ina zuwa mu tafi tare.
Wasu da yawa da suna zaton kai ɗan gidan Ali Kwara ne, kasancewa kun yi kama a fuska da kalar fata ku ta nuna haka.
Gaskiya ne, ba su yi laifi ba in sun faɗa haka.
Kai ma ka taɓa fuskantar wannan abun nan ɗin?
Eh, mutane da yawa abin da ake cewa kuma Ali har ga Allah Ali ɗan uwana ne na jini.
To,
Dan kusan in ce cousin ɗina ne ma.
shi Ali.
Yauwa. Tunda har mahaifinsa ya rasu, in dai zai zo ƙasar Kano ba inda yake sauka sai kantin babana a Kwari.
Na'am.
Nan zai zauna, nan za su yi hira in ya gama ya tattara su tafi. Haka in siyan fata za a tafi lokacin mahaifina yana siya, a kai kana gari kaza shi ma yana gari kaza. To wannan shi ma bayamale ne, ɗan uwana ne.
To in dai na fuskanta ita asalin wannan jarumta tana da tsatso a jikinka kenan, ba da ka ɗauke ta ba, dama ka samu gado tunda dama an ce ɗa in baya ga uwa yana ga uba.
Eh,
Haka ne wannan?
eh gaskiya ɗan uwana yana yi, ni ma kuma ina yi.
Na'am.
Har ga Allah haka.
To a wannan harka ta farauta wani abu ne in ka yi shi kake in ka tuna shi kake jin daɗi a rayuwarka akan tun da ka shigo cikin wannan farauta?
Eh. Abin da nake jin daɗi a dai harka ta farauta ba illa a koro nama izo ya saman na jifa.
Wanda ka yi shi a baya yanzu in ka tuna na taɓa yin abu kaza a baya ina jin daɗi a raina. Misali ni na taɓa zuwa wani gari na to irin wannan nake magana.
Eh. To gaskiya ni a harkar daji in ka ga ban ji daɗin gurbi ba, to gurbin nan na je ban samu ba ko wani abu kuma shi mafarauci haka Allah ya tsaga mai.
Na'am.
Ko in samu ko in rasa dama ba an tagayyara da naman dajin dolen dole ba ne.
Na'am.
In Allah ya baka ya baka, in bai baka ba ya ba ɗan uwanka ka taya shi murna ka taya shi karɓa.
Na'am.
Amma gaskiya ba garin dai da in na tuna a raina da can nake jin daɗi irin zaman Fafe.
Fafe.
Sabida na ɗan zauna a Fafe wani zubin zan je zan yi sati 2, sati 3 to akwai mutane wanda duk ana tare ba ƙaramin jin daɗin ina jin daɗin yadda ake kula da ni kamar ba wani kalar fata ba ko wani sak haka yadda ka san dai dama Bahaushen ne sak ɗin haka ake mun.
Na'am.
To har ga Allah ina jin daɗin wannan abu.
To a ɓangare kuma na damuwa wani abu ne ya taɓa baka tsoro ko firgici ko ƙunci wanda in ka tuna shi ko yanzu in ka tuna shi kakan iya tuno wannan tsoron ko ka ji ka tsorata ko kuma ka samu wannan yanayi na damuwa a cikin wannan harka ta farauta?
To gaskiya ni abu ɗaya ne ya taɓa firgita ni. Har ga Allah wataran ana farauta na bi gefen dutse. Wane tudu wane gangare wallahi kusan dai ni in ce ma dai kamar ma tunkuɗo ni aka yi kamar zamewa dai na yi. Wallahi haka na rarrafa dai na hawo. Gumi dai na daɗe da na hawo ni. To wannan abun har yanzu in dai na tuna shi sai na tuna da wannan ranar.
Sai ka ji ka firgita kamar yadda ka.
Wallahi na ji wannan abun yana kwaɗo min a raina.
Malam Abdul, a ɓangare na mu'amala ta rayuwa ko kana fuskantar irin ƙalubale na ƙabilanci Yanayin shiga cikin mutane a ce ai wane kamar wannan ba kalan mu ba ne ko ba ɗan garin mu ba ne ba, ko ka taɓa fuskantar wannan a rayuwa?
Gaskiya ni alhamdulillah bana samun wannan, saboda ni mutum ne mai raha, mai barkwanci.
Na'am.
Duk wanda na zauna da shi in Allah ya yarda ko baka san ni ba muka zauna da kai minti 30 sai ka ji mutum ne ni ba mai damuwa ba.
Na'am. A wannan farauta ka samu nasarar kama wani abu ne ko kuma har yanzu kana nema?
A wannan farauta Allah ya ba mu sa'a mun samu mazo guda ɗaya, mun sami 'yan zomaye
Na'am. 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 Kun kashe mazo, kun kashe zomaye.
guda ɗaya. Gaskiya ne.
To ita wannan harka ta farauta ta ƙunshi harkar neman magani, neman asiri, neman wasu ma har tsafi. Ya danganta da yanayin kai a wanne ka fi ƙwarewa.
Gaskiya ne. Gaskiya wannan harka ni dai na fi ga addu'a, na fi ga kuma neman magani. Saboda akwai iyayen gidanmu wanda in ka gaisa da wani iganka iga mu'amalarka ta kirki ce, ka san akwai mutumin da in ka gan shi a ido ba za ka ɗau abu ka ba shi ba.
Na'am.
Akwai wanda zai ce ma wane in ka samu lokaci zo.
Na'am.
Haka za ka je a zauna a yi hira, a ci abinci, a kula. Sannan a ce ga abu kaza in Allah ya yarda zai amfane ka da kai da iyalinka.
Na'am.
Har da 'yan uwa, har da abokan arziki. To irin wannan abun gaskiya ni shi layinsa nake. Na fi ga layin itace, na fi ga layin addu'a. Amma wannan tsafi har ga Allah ba ma cikinsa.
Na'am. A cikin makaɗa na mafarauta, wane makaɗi ne wanda in ka gan shi ba ma sai ya ma kiɗa ba kakan ji ya tunzuro ka daga ganinsa ba ma sai ma ya kiɗa ba, a cikinsu wanne ne ya fi burge ka gurin harkar kiɗa?
Gaskiya wanda ya fi burge ni Shagari ne.
Shagari Adama.
Gaskiya ne.
Ya san ka, ka san shi?
Farin sani ma kuwa.
Na'am. To akwai da yawa mutane da suka yi wa farauta fahimta ta wadda take ta gefe wani gefen daban. Suna ganin ta kamar abu ne mara kyau wanda ba shi da ko ba mutanen arziki a cikinsa ko ba mutane na kirki a cikinsa sai mutanen banza.
Gaskiya. Gaskiya.
Wane jan hankali za ka yi a ga tattare da waɗannan?
To har ga Allah wannan abu wani in an gaya mai ma wani da yake zuwa wannan farautar har ga Allah zai ga to wai ya haka za ta faru. Dan ni na sha in je farauta da ko Kaduna ko Abuja akwai manajan banki za ka ga an kawo shi a mota. I sauka i Asabar i Lahadi a dawo a ɗauke shi. Ka ga ba za ka ce da shi mutumin banza ba.
Na'am.
Akwai mutumin da ka gan shi ma kai ka san ba sai an ce ba. Gaskiya har ga Allah mutanen kirki kowace irin harka kuma a rayuwa ba inda ba mutumin kirki ba inda ba mutumin banza.
Na'am.
Amma gaskiya a layin farauta mutanen kirki suna da yawa ainun.
Na'am.
Kuma shi komai na duniya da kake gani a layinsa kowane irin layi akwai abu mai kyau akwai abu mara kyau.
Na'am.
To layin da ka ɗauka wa kanka shine layi. Amma har ga Allah duk yawanci mu wanda suka muke tafiya da su da na gefunanmu da na kusa da na nesa gaskiya har ga Allah duk mutanen arziki ne. Ba mai ce ma wane je ka yi abu kaza wanda ya san ɗiyanai ɗansa ba zai tura shi yi wannan abu ba.
Na'am.
Kai ma kuma ba zai tura ka ba. Har ga Allah nan mafarauci yana da wannan abu.
Gaskiya ne.
Ba kasafai aka fiye samun mugayen ba, ana samu amma tsilli tsilli.
Na'am. Ta iya yiwuwa a cikin wannan ƙasa ko wannan gari na Kano akwai irin 'yan uwanka waɗanda suke da hali irin naka, su ba 'yan asalin ƙasa ba ne amma haifaffun ƙasa ne. To wane jan hankali za ka yi a tattare da su na kira su zo ku yi wannan harka ko kuma a'a su taho su zama jarumai ko makamancin wannan, wane kira za ka yi a gare su?
Su 'yan uwana, gaskiya 'yan uwana kowa in naje na dawo ma cewa yake yi shi fa bai iyawa.
Na'am.
Saboda yana auna za a yi tafiya, za a hau dutse, za a sauka, za a yi kaza, za a yi kaza. Har ga Allah in na dawo ma a 'yan uwana kamar ma kusan tsokana ta ake. Abu da yawa ya dai in ya samu dai wannan na wajen magani to wannan dai na san suna abun nan.
Na'am.
Amma duk wanda ka ce mai wane fito mu je, sai dai ƙyalƙyace da dariya ce ina zan iya.
Hakan ya nuna cewa su ma dai suna wannan harka ta ko ɓangaren tauri ko makamancin wannan, su harkar yawo na farauta ne ba sa yi. Haka abin da yake nufi kenan?
Yauwa to mutum amma dai dan ya ce kawo taimaka min da kaza wannan kan yauwa wannan kan mutum ɗan uwanka zai zo da yawa rayuwa waye waye zai zo ya kawo complaint.
Na tsarin jiki ko na
Abin da Allah ya sanar ma za ka yi.
Na'am.
Abin da Allah bai sanar ma ba za ka ce to akwai gaba da kai kai ma za ka nema mai alfarma.
Na'am.
To shi ne.
A kusan wanda suka fi shura a wannan layi na farauta, za ka ji ana duna wane, wane duna, wane kaza, su ne suka fi kai bai baka ƙwarin rai cewa ga duk da kalar fatarka ka shigo cikinsu.
Gaskiya ne.
Ko kuma an taɓa rarrabewa tsakanin an taɓa zuwa inda ka wuce wannan dunan ko baƙi wane ko duna wane ko me ka fi shi jarumta ko me an taɓa samun sanda aka yi?
Eh, gaskiya za a samu. Saboda har yanzu duk wanda ya sani da ka ce mai Abdul Mai Kaɗo zai ce ma Tom.
Ya san jarumi ne.
Cikin baki kirin yake.
Ya san jarumi ne. Ba taɓa zuwa wani guri ka gaza ba ko kuma an taɓa samu?
Gaskiya Allah bai sa ba wata larura ko wani tsautsayi izo sa in gaza ban dawo gari ba. Har ga Allah, Allah yana taimako da addu'a da za a yi in za a fita. In dai fa an je ɗin, Allah ya yarda mutum yadda wannan baƙar fata yi, in Allah ya yarda ni ma haka zan yi. Sai dai in na dawo gari wasu su yi ta mamaki, ka ga fa wannan nan da shi aka kaza. Tsaunin nan ma duk girman shi da shi aka yi. To wannan fa ana yi.
Na'am.
Amma
Da yawa masu kallon mutum da duniya ce take kallon mu baki ɗaya, wataƙila har da irin yarenka ko da irin ƙabilarka.
Gaskiya ne.
To duk da dai mu ba jin yarenka muke ba. To za mu so ka ɗan wani saƙo za ka tura musu da yarenka wanda za su iya jin mu, da a cikinsu wasu ba lallai in suna jin yaren Hausa ba. Me za ka ɗan ce musu ko a taƙaice ne da wannan yare?
Yanzu me zan ce musu?
Eh, wani kira za ka ɗan yi musu ko na saƙon gaisuwa ko na bangajiya ko na sada zumunci ko na ƴan uwanka waɗanda wasu ma ba mazaunan ƙasar nan ba ne ba. Ta iya kuma su ci karo da wannan abun nan in sun ga kalar ɗan uwansu ne ko makamancin wannan, sa tsaya su tsaya ci za su kalla ko me.
To. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ana Abdulhafiz Saleh Muhammad Gallabi. Ina jin ka.
To, ai ni ba yaren nake ji ba tunda ni ba tambaya zan ma da Larabci ba, da Hausa zan ma. Na saka ma filin ne wai ka tura musu ko ina da muku fatan alkhairi ko menene naku, ga ni a daji kaza na zo farauta na yi, shine abin da nake nufi.
Ana Abdulhafiz. وينك في ma sunan garin?
Gufa.
Eh?
Gufa.
Gufa. الله يستر عليك يا أبو. الله يستر عليك يا أمي. الله يسلمك.
To masu sauraro.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah amin. Allah ka amsa.
Amin. To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muke da ɗaya daga cikin mafarauta wanda kun ji tarihinsa. Shi Bakano ne a haihuwa amma a tsatso mutumin ƙasar Yemen ne. Kuma ga shi muna tare da shi a wannan gari na Niger State, wanda ya halarci wannan farauta kuma tun da aka fara da shi aka fara yanzu haka, tun daga garin Ibo da muka sauka muka zo zuwa Kakaraji, ga mu a garin Gufa da shi mun samu zarafin zazzantawa da shi, kuma a taƙaice kun ji duk abin da ya kamata ku ji dangane da shi. Za mu so ka sallama da masu sauraro da fatan alkhairi ga 'yan uwanka mafarauta da suke duniya baki ɗaya.
'Yan uwana musulmi da ma wanda ba musulmi ba da yake kallon mu, muna yi muku fatan alkhairi. Allah ya shiga lamarin mu, ya kare mu, ya dafa mana wannan abu da muke yi. Allah ya sa mu gama lafiya, mu gama lafiya. Sannan duk baƙi da suka zo na nesa da na kusa, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan fatan alkhairin da zan yi, wanda suke da ɗaukan nauyin wannan farautar ƙasa, Allah ya ƙara shige musu gaba, don suna haɗa kanmu, muna sanin 'yan uwanmu. Allah ka shige mana gaba, Allah ka dafa mana.
Amin. Masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da wannan Abdul wanda yake mazaunin jihar Kano. Muka tattauna da shi a wannan gari na Niger a cikin wannan shiri da muke gabatarwa na Daga Dawa. Ku ci gaba da kasancewa da Dawa Hausa TV akan wannan channel namu na YouTube channel. Naku Shamsuddin da shi daga nan garin Niger. Mu kasance da ku lafiya. Assalamu alaikum.